قال الله سبحانه وتعالى: يا أهل الكتاب لم تكفرون؟
يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله وأنتم تشهدون؟
Ya ahlal kitabi, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ku masu littafi, yana magana wato da Yahudu da Nasara. Ya ku masu littafi, lima takfuruna bi ayati Allah, don me kuke kafircewa ma ayoyin Allah, wa antum tashhaduna, alhali kuna shaidawa cewa ayoyin nan na Allah gaskiya ne. Yace ya ahlal kitabi.
يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون؟
Ya ahlal kitabi, ya ku masu littafi, lima talbisuna al-haqqa bil batil, dan me kuke lulluɓe wato ƙarya da gaskiya, ku lulluɓe gaskiya da ƙarya, wa taktumuna al-haqqa, kuna koye gaskiyar, wa antum ta'lamuna, alhali kuna sani. Waɗannan ayoyi guda biyu, aya ta 70 da aya ta 71 na suratu Ali Imran, suna tabbatar da cewa ahalul kitabi kafirai. Idan aka ce ahalul kitabi, ana nufin al-yahudu wan nasara. Kuma sannan suna tabbatar mana cewa ahalul kitabi ɗin nan ƙoƙari suke da'iman su ga cewa sun rikitar da addini ga musulmi, su cuɗanya ƙarya da gaskiya saboda su ɓata wa musulmi addininsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da cewa ahalul kitabi kafirai ne, saboda ya ce lima takfuruna bi ayatillah, don me kuke kafirce ma ayoyin Allah? Sannan ya tabbatar da cewa iya ƙoƙari da suke ahalul kitabi shine su ga cewa sun batar da musulmi. Ya ahlul kitabi lima talbisuna al-haqqa bil batil wa taktumuna al-haqqa wa antum ta'lamun? Dan me kuke cuɗanya ƙarya da gaskiya, ku lulluɓe gaskiya da ƙarya, ku ɓoye gaskiyar, alhali kuna sanin cewa abin da kuke ɓoye wannan gaskiya ne? Akwai wasu ayoyi masu kamar wannan suna cikin suratu Ali Imran har yanzu, aya ta 98 da 99 a jere. Qul ya ahlal kitabi lima takfuruna.
قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله والله شهيد على ما تعملون.
Ya ahlal kitabi, kace ya ku masu littafi, lima takfuruna bi ayati Allah, dan me kuke kafirce ma ayoyin Allah? Wallahu shahidun ala ma ta'maluna, kuma Allah mai shaida ne akan abin da kuke aikatawa. Nan ma kuma sai Allah ya ce kul ya ahlal kitabi lima tasuddu.
قل يا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله من آمن تبغونها عوجا وأنتم شهداء وما الله بغافل عما تعملون.
Allah ya ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kul, ka gaya musu, ya ahlal kitabi, ya ku masu littafi, lima tasudduna an sabilillah, dan me kuke ƙoƙarin hana mutane su bi hanyar Allah? Man amana, wanda ya riga yayi imanin, tabguna ha'i wajen, kuna ta ƙoƙari ku ga dai addinin sa ya zama karkatacce, wa antum shuhada, kuna shaida cewa kuma abin da kuke ɗin nan ba daidai ba ne. Kun tabbatar da cewa musulmi shike kan addinin gaskiya, iya ƙoƙarin ku shine ku ga kun raba shi da gaskiya. Wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun, Allah bai kasance mai rafkanuwa game da abin da kuke aikatawa ba. Allah Maɗaukaki ya maimaita wannan magana cikin sura guda. Aya ta 70, ya ahlal kitabi lima takfuruna bi ayati Allah. Aya ta 98, qul ya ahlal kitabi lima takfuruna bi ayati Allah. Allah Maɗaukaki ya maimaita wannan magana cikin sura guda, ya maimaita ta sau biyu saboda ya bayyana wa musulmai haɗarin al'amarin ahalul kitabi, Yahudawa da Nasara. Wannan magana kuma mu'ujiza ce ta Alƙur'ani. Babu shakka mu'ujiza ce ta Alƙur'ani.
Allah maɗaukaki yana gaya mana cewa nan gaba ahalul kitabi ɗin nan wato za su yi iya ƙoƙari, Yahudawa da Nasara, su ga cewa sun gamsar da wasu malamai musulmai a samar da wata da'awa sabuwa wadda za ta haɗe kan addinan nan guda uku, Musulunci, Kiristaniti da kuma Yahudanci. Wannan za a yi shi da sunan abin da ake ce ma Ibrahimiyya. Manufarsu guda, a haɗe kan addinan nan guda uku saboda a sama wa duniya zaman lafiya. Ba za a sake samun saɓani ba tsakanin mutane muddin an haɗe addinan nan guda uku waje guda. Allah ya san wannan abun zai auku nan gaba. Don haka Allah Maɗaukaki ya mana gargaɗi cikin Alƙur'ani, ya saukar da wannan aya. Aya ta 70, ya ahlal kitabi lima takfuruna. Aya ta 98, qul ya ahlal kitabi lima takfuruna bi ayati Allah. Bayan Allah ya faɗa, saboda sanin haɗarin su, Allah Maɗaukaki ya ci gaba da cewa ya ayyuhal ladzina amanu in tuti'u.
يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين.
Allah subhanahu wa ta'ala aya ta 98 ya ce qul ya ahlal kitabi lima takfuruna bi ayati Allah, dan me kuke kafirce ma ayoyin Allah? Wallahu shahidun ala ma ta'malun. Qul ya ahlal kitabi lima tasudduna an sabilillahi man amana tabghunaha iwajan wa antum shuhada wama Allahu bighafilin amma ta'malun. Allah ya sani komai dadewa za a kawo ga wani zamani wanda Yahudawa da Nasara za su yi ƙoƙarin haɗin kai da wasu sassan musulmai na ƙoƙarin a samar da addini guda ɗaya. Don haka Allah maɗaukaki yake mana gargaɗi, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, in tuti'u fariqan min allazina utul kitaba, in kuka yi ma wani ɓangaren waɗanda aka ba su littafin nan biyayya, yaruddukum ba'da imanikum kafirin, za su mai da ku kafirai bayan kun yi imani. Wa kaifa takfuruna wa antum tutla alaikum.
وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم.
To Allah dai ya ja hankalinmu, muddin mun yi biyayya ga waɗannan Ahlul kitabi ɗin, iya ƙoƙarin su shine su sa mu yi ridda. In tuti'uhum yaruddukum ba'da imanikum kafirin. Wa kaifa takfuruna, ta ya za ku kafirce ma Allah? Wa antum tutla alaikum ayatullahi, gashi ana karanta muku ayoyin Allah, ana muku wa'azi. Wa fikum rasuluhu, cikin ku akwai manzon Allah. Wa man ya'tasim billah, wanda ya nemi tsaron Allah, faqad hudiya ila siratin mustaqim, wannan ya samu shiriya zuwa ga tafarki madaidaici. Bi ma'ana, kada ka yarda da dukkan wata gayyata wanda za a yi maka da cewar a haɗe addinan nan guda uku. Muddin ka yi riko da alkitabu wa sunna, to hakika ka samu shiriyar Allah Tabaraka wa ta'ala ila siratin mustaqim. Wannan ita ce wato wasiyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yanda ta zo cikin littafin al-Imam Malik, Kitabul Qadari, hadisi na 2618, da kuma al-Imam al-Hakim, hadisi ingantacce daga bakin manzon Allah. Yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 2937. Taraktu fikum amrayni, na bar al'amura guda biyu cikin ku, lan tadillu ma tamassaktum bihima, in dai kuna riko da abubuwa guda biyu ɗin nan, to ba za ku bata ba, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya bar duniya. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da rai, Allah ke ce masahabbai, wa kaifa takfuruna Wa antum tutla alaikum ayatullahi wa fikum rasuluhu. Ya za a yi a ce ku sahabbai kun yi ridda, alhali kuna ana karanta muku ayoyin Allah kuma ga annabi yana nan da rai cikin ku? To bayan manzon Allah ya tafi fa, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na bar muku abubuwa guda biyu, muddin kun yi riko da su ba za ku bace ba, kitaballahi wa sunnata nabiyhi. Na bar muku littafin Allah, na bar muku sunnar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wallahi ‘yan uwa, Allah ya sani za a kai ga irin wannan zamani, zamanin da za a wayi gari ba Yahude da Kirista da Musulmi ƙoƙari yake a samar da wata mahaɗa guda saboda duniya ta samu zaman lafiya. Allah ya san za a kai ga wannan zamani. Wannan dalili ya sa manzon Allah ya mana wasiya mu yi riko da littafin Allah, mu yi riko da sunnar annabi Muhammad. Da duk mutumin da ya riko da ayar Alkur'ani da sunnar Manzon Allah zai tsira a kowane zamani. Kalmar farko wadda za ka ji ta hito daga bakunan malamai waɗanda suka yarda da irin wannan da'awa ita ce hana kafirta Ahlul kitabi, domin bai yiwuwa a samu mahaɗa guda wadda za ta wato samar da haɗin kai tsakanin musulmi da bayahude da kirista sai an hana musulmi kafirta Ahlul kitabi. Wannan shine abu na farko. Abu na farko da zaka ji shine malamai suna hana mutane su kafirta Ahlul kitabi. A ce maka ba daidai ba ne ka ce kirista kafiri ne ko bayahude kafiri ne. Me yasa? Saboda suna da littafi daga Allah, kuma bai kamata ma ka ce ‘yan wuta ba ne. Kar kai wa'azi ka ce ‘yan wuta ne. Me yasa? Ana so a samar ma duniya zaman lafiya. Don haka su ba kafirai ba ne kuma ba ‘yan wuta ba ne. Wallahi ‘yan uwa ku sani, wannan da'awar da muke magana a kanta ta daɗe da bayyana a duniya. Ta bayyana sama da shekara 800 da suka wuce. Kuma yadda Allah Maɗaukaki ya faɗa a cikin Alƙur'ani, Ahlul kitabi kafirai ne. Sannan ya mana gargaɗi kada mu yarda mu yi biyayya ga Ahlul kitabi ɗin nan, in ko mun bi su to babu shakka za mu waye gari mu ma mun zama kafirai. Yanda Allah Maɗaukaki ya faɗa haka nan tarihi ya tabbatar da shi. An samu miyagun malamai waɗanda suka hana a kafirta Ahlul kitabi, wanda a tarihin musulunci an samu daga masu aƙida na sufanci waɗanda ke hana a kafirta Ahlul kitabi, dalilin su guda, saboda wai Allah Maɗaukaki ya ba su littafi. Yahudu suna da littafi daga Allah shine at-Taura, An-Nasara suna da littafi daga Allah shine Injil. Kamar yadda musulmi yake da littafi daga Allah Al-Qur'an. To tunda musulmi yana da littafi, Yahudu yana da nashi, Nasara yana da nashi, ba daidai ba ne musulmi ya kafurta su. Kuma tunda sun yi imani akwai Allah, sun yi imani akwai mutuwa, akwai tashin kiyama, akwai wuta, akwai aljanna, ba daidai ba ne musulmi ya ce ‘yan wuta ne. An samu irin waɗannan mutane a tsawon tarihi, wanda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya yi bayani akan wannan aqida a gurare da dama na littafinsa. Misali, akwai littafinsa da ake ce ma As-Safadiyya, mujallad na farko shafi na 268, haka nan mujallad na farko shafi na 98 zuwa 99, da littafinsa da ake ce ma Ar-Raddu 'ala al-Mantiqiyyin, shafi na 282, da kuma Majmu'u Fatawa, mujallad na 14 shafi na 165. Sheikhul Islam ya ba da misali da malamai guda uku waɗanda suka samu wannan aƙida a tsawon tarihi, suke da aƙidar ba daidai ba ne a kafirta Ahlul kitabi. Akwai wani malami da ake ce masa Ibnu Saba'in, sunansa Abdul Haqq bin Ibrahim, wanda malami ne da ya zurfi a ilimin philosophy, wanda ƙarshen al'amarinsa ya gamu da tarko na shaiɗan har ya faɗa ma irin wannan aƙida. Malaman tarihi suna magana akan wannan malami Ibnu Saba'in, yana cikin wato sanannun malamai Wanda tarihi ya shaida cewa mutane ne waɗanda suke da tsageranci da rashin kunya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibn Saba'in, ka duba tarihinsa cikin Albidayatu wan Nihaya, mujallar na 13, shafi na 261, da Shafaratu Zahab, mujallar na 5, shafi na 329. Musamman ya tafi Makka, ya je kogon da Allah ya saukar da wahayin farko ga Annabi Muhammad ya shiga, shine kogon Hira. Ya zauna cikin wannan kogo, wai abin da yake jira shine mala'ika Jibrilu shi ma ya zo masa. Kuma yana cikin malamai waɗanda ake ganin musulmai ne masu aƙida na sufanci. Wannan mutumin ya rasu hijira na da shekara 669, shekarunsa 762 da mutuwa. Yana cikin malamai da suke da aƙidar ba daidai ba ne a kafirta Ahlul kitabi. Akwai kuma wani da ake kiransa Ibn Hudi Hassan bin Ali al-Maghribi, mutumin al-Andalus, ƙasar Spain, mutasawwifin, shi ma malamin sufaye ne, yana da alaƙa da Yahudawa. Ya rasu hijira na da shekara 699, shekarunsa 732 da mutuwa yanzu. Sannan akwai At-Tilmisani Abu Rabi'i Sulaiman bin Ali, yana da littafai da dama, in kana karance-karance zaka kawo ga sunan shi. Mawallafi ne, ya rasu hijira na da shekara 690. Tarihinsa yana cikin Albidayatu wan Nihaya na Ibn al-Kathir, a mujallar na 13, shafin 329, da Shafaratu Zahabi, mujallar na 5, shafin 412. Don haka tarihi ya shaida waɗannan mutane waɗanda suke da aƙidar ba daidai ba ne a kafirta Ahlul kitabi. Hatta a cikin wannan zamani babu mamaki kana jin wani malami da ake kiransa Jamaluddin Al-Afghani, wanda ya rasu a ƙasar Turkiya, hijira na da shekara 1314, shekarunsa 117 da mutuwa. Jamaluddin Al-Afghani yana da aƙidar ba daidai ba ne a kafirta Ahlul kitabi. Ka duba Mu'jamul Mu'allafin, mujallal na 3, shafi 154. Sannan da almajirinsa wanda ake kiransa Muhammad Abduhu, yana cikin almajiran wannan malami Jamaluddin Al-Afghani, wanda ya rasu a ƙasar Masar, yankin Alexandria, hijira na da shekara 1324, shekarunsa 108 da mutuwa. Kuma har yanzu aƙida ce wadda take yaɗuwa a duniya ƙwarai, ba abin mamaki ba ne don ta iso Najeriya, kada Allah Maɗaukaki ya kawo ta. Akwai littafai da malamai suka rubuta, an yi rubuce-rubuce akan wannan aƙida, domin asali aƙida ce wadda Yahudawa suka ƙirƙiro ta da nufin kawar da da'awan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga doron ƙasa. Akwai littafai kamar Da'awatu Taqrib Bainal Adiyan, littafin Dr. Ahmad Al-Qadi, da Risalatu Sheikh Bakar Abu Zaidin, wani babban malami na Saudi, bai jima da rasuwa ba, Allah ya masa rahama. Yana da littafi wanda ya rubuta akan wannan aqida da ake ce ma al-ibtalu li nazariyyati al-khalaf bayna din al-islam wa ghayrihi min al-adyan. Akwai al-islam wal hadaratu al-gharbiyya, littafin Muhammad Muhammad Hassan, da wani da ake ce ma al-islam wal adyan, da kuma littafin Da'awatul Afghani fi Mizan al-Islam. Waɗannan littafai duka idan ka duba za ka ga tarihin wannan aƙida na cewa ba daidai ba ne a kafirta Ahlul kitabi. Kuma yana da kyau ku sani, ya ku yan uwa, tsawon tarihin musulunci, kama daga kan sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam zuwa ga tabi'ai, zuwa ga tabi'in tabi'ai, malaman sunna baki ɗayansu, in ban da kaɗan da aka samu daga cikin waɗanda ke bin aƙida na sufanci, kamar yadda muka ba da misali da waɗancan malamai guda uku, wa firaqu zandaka, da aqidu wato na ‘yan bidi'a waɗanda ba a lissafi da su a tarihin musulunci, muddin ana magana akan wato harka ta ilimi, Tun daga zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa wannan zamani, duk wani malami da za a ce ya samu karatu a addinin musulunci, za ka tarar da cewa yana faɗa da wannan aqida, don ku aqida ce wadda take warware karantarwar Alqur'ani da sunnar Manzon Allah. Walam yashuzza ahadun minhum ghayru gulati sufiyya. Ka duba littafin Ibn Hazmi, Maratibul Ijma, shafi na 119, yana cewa wattafaqu ala tasmiyati al-yahudi wan nasara kuffara. Sahabban manzon Allah, tabi'ai, tabi'in tabi'ai, ittifaqan sun ce yahudu da nasara kafirai. Ka duba littafin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Majmu'u Fatawa, mujallad na 12, shafi na 496. Sheikhul Islam ya ce qad sabata fil kitabi was sunna wal ijma', hujja ta tabbata cikin Alqur'ani, hujja ta tabbata cikin sunnar Manzon Allah, hujja ta tabbata a ijma'i na malaman sunna, anna man balagat risalatu nabi, muddin saƙon manzancin manzon Allah ya iso ga mutum, idan dai labari na manzancin Annabi Muhammad ya iso garin nan, to duk wanda ya ji labari akwai wani addini da ake cewa musulunci, falam yu'min bihi, bai karɓi addinin musuluncin nan ba har ya mutu. Shekul Islam ya ce tun daga sahabban Annabi Muhammad zuwa ga tabi'ai, tabi'in tabi'ai da malaman farko suna cewa fa huwa kafirun, wannan mutumin kafiri ne. La yuqbalu minhu al-i'tizaru bil ijtihad, ba a karɓan uzurinsa cewa ai fahimta ne bai yi ba, li zuhuri adillatir risala wa a'lamin nubuwa, saboda dalilai na gaskiyar musulunci sun riga sun bayyana, sannan alamomi da suke tabbatar da gaskiyar annabcin Annabi Muhammad sun rinjaya. Don haka kafiri ba shi da wata hujja da zai ce musulunci ya taho bai karɓa ba kuma a ce masa shi ba kafiri ba ne. Haka nan cikin Majmu'u Fatawa, mujallar na 12, shafi na 499, a Shekul Islam ya ce na'lamu anna khalqan, mun sani akwai bambanci tsakanin kafiri matsafi wanda bai da littafi da kuma Ahlul kitabi, misali ba Yahude da Nasara wanda an bashi Attaura da Injil, akwai bambanci. Wannan babu shakka Alqur'ani ya karantar da mu ba ɗaya suke ba. Anna khalqan la yu'aqabuna fi dunya ma'a annahum kuffarun fil akhirah. Allah bai musu uquba a nan duniya, Yahudu da Nasara, duk da cewa kafirai ne. Mislu ahli zimma wal muqirrina bil jizya ala kufrihim, kamar a ce ne musulmai sun kai yaƙi ƙasan kafirai, lokacin da suka shiga wannan ƙasa sai suka tarar da cewa wannan ƙasa ta ƙunshi Yahudu da Nasara, to ba za a yaƙe su ba in sun yarda za su ba da jizya. Waɗannan su ake ce kafiran amana. Amma in banda su, waɗancan kafirai waɗanda ba su da addini, matsafa, ba su da wannan damar. Iyaka Yahudu da Nasara ne kaɗai Allah Maɗaukaki ya ba su irin wannan falala. Muddin aka same su a ƙasa guda sun yarda za su zauna ƙarƙashin mulkin musulunci, to ba za a tilasta su su shiga addini ba, za a ƙyale su akan addinin su, sannan su dinga ba da haraji duk shekara. Ka duba Majmu'u Fatawa, mujallad na 35, shafi na 201. Innal Yahuda wan nasara kuffarun, Yahudu da Nasara kafirai ne, kufran ma'luman bil iftirar min dinil Islam, babu ko shakka, inji Sheikhul Islam. Kuma ba shi kadai ba, hatta Alqadi Iyad cikin littafin sa Ash-Shifa ya ɗauko al-ijma'u ala kufri man lam yakfuru al-kafira, wanda bai kafirta kafiri ba shi ma kafiri ne, inji malam Alqadi Iyad mawallafin littafin Ash-Shifa, wanda ke bayanin darajar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba ma ka ce ba Yahude kafiri ne ba, ko ka ce Nasara kafiri ne, wanda bai yarda da kafirtar Yahudu da Nasara ba shi ma kafiri ne. Sannan wannan hukunci babu saɓani a kansa, in ji mawallafin littafin Ash-Shifa, tsawon tarihi tun daga sahabbai har zuwa ga wannan zamani. In dai musuluncin gaskiya za ka ɗauka, to hukunci sa kenan. Al-yahudu wan nasara kuffar, Yahudawa da Nasara kafirai ne. Wa kullu Man faraqa dinal muslimina, duk wanda ya rabu da addinin musulmi, aw waqafa fi takfirihi, ko kuwa da aka ce kafirai ne sai yayi tababa, yayi shakka, malaman sunna a tsawon tarihi suka ce fa huwa kafirun, to shi ma kafiri ne. Da a ce za ka yi shakkan kafurtan kafiri, to wallahi imaninka yana da rauni. Allah shi kare mu. Wannan magana ce wadda babu saɓani a kanta. In aka ce babu saɓani a kanta, ana tabbatar maka addinin kenan tun daga farkonsa har zuwa yau. Wannan ita ce fahimtar sahabbai, ita ce fahimtar tabi'ai, ita ce fahimtar tabi'in tabi'ai da malaman sunna na farko har zuwa yanzu. In ka duba littafin Ashafa, mujalladi na 2, shafi na 603 zuwa shafi na 610. Wani haza Alqadi Iyad ya ce don haka man dana bi ghairi millatil muslimina min al milal, duk wanda ya rikon wani addini wanda ba irin na musulmai ba, aw waqafa fihi aw shakka, ko aka samu yana tababa game da kafurtan Ahlul kitabi, aw sahaha mazhabahu, ko ya inganta addinin su, ya nuna cewa akwai inda addinin su yake da kyau, wa in azhara ma'a zalika al-islam, Alqadi Iyad ya ce wallahi ko da kaga yana sallah, wa ataqadahu, ya yadda shi musulmi ne, wa ataqada ibtala kulli mazhabin siwahu, ya yadda babu addini wanda ya inganta in banda musulunci, in dai yana ganin akwai wani alkhairi tare da Ahlul kitabi, fa huwa kafirun, wannan mutumin kafiri, bi izhari ma azharahu min khilafi zalika, saboda ya bayyana sabanin abin da ya ɓoye. Abu ne wanda Allah maɗaukaki ya tabbatar da shi cikin Alqur'ani, sun tabbata a hadisan Annabi Muhammad. Wannan ita ce siffar musulunci. In kana yin musulunci, to fa dole ne ka yarda da wannan, ko kuwa ka bar addini. Don haka yasa in ka duba littafin wani malami da ake ce ma Al-Hajawi, Kashaful Qina, mujallad na 6, shafi na 170. Kashaful Qina yana cikin littafai na fiqh. Malamin ya ce man lam yakfur man dana bi ghairi al-islam, wanda yake kafurta wanda ke riƙon wani addini wanda ba musulunci ba, kan nasara misali, wanda yake kafurta kirista, aw shakka fi kufrihim, ko yayi shakka game da kafurtansu, aw sahaha mazhabahu, ko ya gyara ma addininsu, fa huwa kafirun, wannan mutumin kafiri ne. Wannan babu shakka musulunci kenan tun daga zamanin Annabi Muhammad har zuwa yau. Shi ko musulunci ba ruwansa da kai, in ka ga dama ka fita, ba ka rage addinin musulunci da komai, amma ba a yi wa addinin musulunci kwaskwarima, dole sai dai ka ɗauke shi yadda Allah ya kawo shi. Don haka yasa aka yi ma Allajnatu Da'ima lil Buhuth al Ilmiya wal Ifta, akwai zaunannen kwamiti wanda aka yi don amsa tambaya a ƙasar Saudiya ƙarƙashin shugabancin Abdul Aziz bin Abdullah bin Baz rahimahullahu ta'ala. Zuwa fatawar lajna, mujallar na 2, shafi na 18 da zuwa shafi na 85. An yi musu tambaya an mallan yukaffiru Yahuda wan nasara, ina hukuncin mutumin da baya kafurta Yahudu da Nasara, wai a daina ce musu kafirai ne, a zauna shuru, sai dai a ce masu littafi, wa yaqulu anhum ahlu kitabi faqat. Me yasa? Saboda a zauna lafiya. Faqalat lajna, wannan zaunannen kwamiti suka ba da amsa, man qala zalika, wanda ya ce kar a kira Ahlul kitabi kafirai, fa huwa kafirun, shi kansa kafiri, litakzibihi bima jaa fil Qur'ani was sunna, saboda ya ƙaryata abin da ya zo cikin Alqur'ani da sunnar Annabi Muhammad, min at-tasrih bi kufrihim, yadda Allah da kansa ya fito ya ce kafirai ne. Alal misali, Allah ya ce ya ahlal kitabi lima takfuruna bi ayati Allahi wa antum tashhadun, ya ku masu littafi, dan me kuke kafirce ma ayoyin Allah? Kaga Allah da kansa ya ce sun kafirce ma ayoyinsa. Ga kuma Suratul Nisa'i, innal ladzina yakfuruna billahi.
إن الذين يكفرون بالله ورسله ولم إن الذين يكفرون يتخذوا بين ذلك سبيلا.
Ci gaba, ba za ka.
أولئك هم الكافرون حقا.
Subhanahu wa ta'ala.
وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا.
Nisa'i aya ta 150, Allah ya ce innal ladzina yakfuruna billahi wa rusulihi, waɗanda suke kafirce ma Allah da manzanninsa, wa yuriduna an yufarriqu baina Allahi wa rusulihi, suna nufin su raba tsakanin Allah da manzanninsa, wa yaquluna, suna cewa nu'minu bi ba'dhin, mun yadda da sashin littafi, wa nakfuru bi ba'dhin, mun ki wani sashi. Inda aka ce Ahlul kitabi kafirai ne, babu ruwanmu da nan, saboda yana hana zaman lafiya. Amma mun yarda da sashin da aka ce ai sallah, ai azumi da sauransu. Kana ganin zaka ɗauki wani ɓangare na da'awar Annabi sallallahu alaihi wasallam ka bar wani ɓangare. Wa yuriduna an yattakhidhu baina zalika sabila, don haka suna ƙoƙarin su sama wa kansu wani sabon addini wanda shi ba musulunci ba, shi ba kafirci ba. Allah ya ce ina ulaika humul kafiruna haqqan, waɗannan su ne kafirai na haƙiƙa. Duk wanda ke ganin zai iya wa addini kwaskwarima, zai yi wa addini gyara, saboda yawan rigingimu da ake, ya kamata a samar da kwamiti na shirya zaman lafiya. Wannan babu laifi tsakanin Kirista da Musulmi. Amma zaman kwamiti sai aka ce to kai Musulmi daga yau kar ka sake ce ma Ahlul kitabi kafiri. Ta to ba ai kwamitin zaman lafiya ba, yanzu aka fara rigima. Saboda shi Allah ya ce wanda ya ma addininsa kwaskwarima shine ko kafiri na haƙiƙa. Wa a'tadna lil kafirina azaban muhina, mun yi tanadi makafirai azaba mai wulakanci. Wallazina amanu wa amilu
والذين آمنوا بالله ورسله أولئك
wa lam yufarriqu
ولم يفرقوا بين أحد منهم أولئك سوف نؤتيهم أجورهم وكان الله غفورا رحيما.
Subhanahu wa ta'ala ya ce wallazina amanu billahi, waɗanda suka yi imani da Allah, wa rusulihi, da manzanninsa, wa lam yufarriqu baina Allahi baina ahadin minhum, ba su raba tsakanin wani daga cikin su ba. Wato bai yiwuwa ka yi imani da annabawa ka ce ban da wani, domin addinin Yahudanci sun yarda da annabawa duka, amma banda Annabi Isa da Annabi Muhammad. Addinin Kiristaniti sun yarda da dukkan annabawa har da Annabi Isa, amma banda Annabi Muhammad. Addinin Musulunci shine ya yarda da dukkan annabawa, la nufarriqu baina ahadin min rusuli. Da zaran ka ɗauki annabi guda ka ce banda shi, a wajen Allah sunanka kafiri. Abinda Allah ya faɗa da kansa bai buƙatan wani fassara. Wa a'tadna lil kafirina azaban muhina. Suwaye masu imani? Wallazina amanu billahi wa rusulihi, su kai imani da Allah da manzanninsa, wa lam yufarriqu baina ahadin minhum, ba su bambanta tsakanin annabawa ba, sun yarda da duka manzannin Allah. Ulaika sawfa yu'tihim ujurahum, waɗannan da sannu Allah zai ba su ladan aikin su. Wa kana Allahu ghafurar rahima, Allah ya kasance mai yawan gafara, Allah mai yawan jin kai. Don haka wanda duk bai yi imani da wani annabi guda ba, a wajen Allah wannan mutumin kafiri ne. Allah shi da kansa ya faɗa cikin Alƙur'ani. Ga kuma Suratul Baqara aya ta 105, ma yawaddu allazina kafaru.
ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم، والله يختص برحمته من يشاء، والله ذو الفضل العظيم.
A Suratul Baqara aya ta 105 Allah subhanahu wataala ya ce ma yawaddu allazina kafaru min ahlil kitab. Kaga yadda Allah ya faɗa, ya zaka fassara wannan aya? Ma yawaddu allazina kafaru min ahlil kitabi walal mushrikina. Ya fara magana da cewa allazina kafaru, waɗanda suka kafirce ba sa so a ce wani alkhairi ya sako gare ku ku musulmai. Waɗanda suka kafirce, sannan sai Allah ya fara bambanta su, min ahlil kitabi walal mushrikina, dukkan su dai menene? Kufaru. Allah da kansa ya faɗa ma yawaddu allazina kafaru.
Allazina kafaru minhum Ahlul kitabi. Sannan sai ce walal mushrikina an yunazzala alaikum min khairin min rabbikum. Da kafir, wato Ahlul kitabi da mushrikai matsafa kenan. Allah ya ce dukkan su kafirai ne, ba su son wani alkhairi ya sauko gare ku. Wallahu yahtassu bi rahmatihi man yasha. Allah yana keɓe rahamarsa ga wanda ya nufi. Wallahu zul fadlil azim. Allah mai falala ne mai girma. Idan aka ce kafiri, ana nufin wanda ya ƙi karɓan saƙon Allah. Idan aka an ce Ahlul kitabi kafirai ne, wannan kalma babu tsokana a cikinta. Kalma ce da take bayanin halinsu, ba su karɓi saƙon Annabi Muhammad ba. Don haka yasa ake kiran su kufaru. Allah da kansa ya kira su da wannan kalma. Don haka don an kira su da kalman ba zagi ba ne, ba batanci ba ne, an faɗi siffar su ne. Kamar misali a suratul Ma'ida aya ta 17, Allah yake laqad kafara allazina qalu.
لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم. قل فمن يملك من الله إن أراد بكم سوءا قل فمن يملك لكم من الله شيئا إن أراد أن يهلك المسيح ابن مريم وأمه ومن في الأرض وأمه ومن في الأرض جميعا.
Faman yamliku
ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما يخلق ما يشاء والله على كل شيء قدير.
Suratul Ma'ida aya ta 17, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam. Lalle waɗanda suka ce Allah shine Almasihu dan Maryam, laqad kafara, sun kafurta. Kaga wannan bai buƙatar wata fassara. Don haka wanda ya ce maka kada a ce musu kafirai, to kamar yana raba ka ne da Alqur'ani, saboda abu ne wanda Allah ya faɗa, kuma Allah ya fi kowa son zaman lafiya. Allah ya faɗa da kansa, waɗanda suka ce ma Almasihu Ibnu Maryam shine Allah, Allah ya ce laqad kafara, sun kafurta. Don haka kafirai ne. Qul faman yamliku min Allah shay'an, Allah ya ce ka tambaye su waye zai iya mallakar wani abu wajen Allah in arada an yuhlika al-masih ibn Maryam, da dai Allah zai yi nufin hallaka Annabi Isa wa ummuhu da yatumashi wa man fil ardi jami'an, da Allah zai yi nufin hallaka duniyar nan gaba ɗayanta, waye isa ya hana Allah? Walillahi mulku samawati wal ardi, mulki na sammai da ƙasa na Allah ne, wa ma bainahuma, da ma abin da ke tsakaninsu. Yakhluqu ma yasha, Allah yana halittar abin da yayi nufi. Ya halicci mutum ba uba ba uwa, ya halicci mutum ba uwa, ya halicci mutum ba uba, yanda Allah ya ga dama zai yi, don ba abin da ya gagare shi. Shi yasa yake wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah mai iko ne akan dukkan komai, babu abin da ya gagare Allah. Amma don ya halicci wani babu uba sai a ce shi ne Allah, Allah ya ce to wanda ya faɗi haka kafiri. Ba nan ma kawai ba, haka na suratul Ma'ida aya ta 73, laqad kafara
لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة وما من إله إلا إله واحد وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha thalithu salasa. Kaga bayan can a suratul Ma'ida aya ta 17 Allah ya ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwal masih. Wanda ya ce Annabi Isa shine Allah kafiri ne. Babu wata fassara, larabcin kenan yadda Allah ya faɗa cikin Alqur'ani. A wannan aya ta 73 ta suratul Ma'ida, nafsu sura, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Waɗanda suka ce Allah shine ɗayan uku, su ma kafirai ne. Wa ma min ilahin illa ilahun wahidun, babu wani abin bauta face abin bauta guda wanda shine Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in lam yantahu amma yaquluna, kuma in ba su bar abin da suke faɗa ɗin nan ba, la yamassanna alladhina kafaru minhum azabun alim.
Waɗanda suka kafirce cikin su, bi ma'ana waɗanda suka mutu a wannan siffa, za ta same su daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Afala yatubu ila Allah?
أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه والله غفور رحيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce afala yatubuna ila Allah, me ya hana su tuba zuwa ga Allah? Wa yastaghfirunahu, su nemi gafaran Allah, wallahu ghafurur rahim. Allah mai yawan gafara ne, Allah mai yawan jin kai ne. Ba wai nasara kadai Allah ya ce kafirai ne ba, hatta yahudu, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa cikin suratul Tauba aya ta 30, wa qalatil yahudu Uzairun ibn Allah.
وقالت اليهود عزير بن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله ذلك قولهم بأفواههم يضاهون قول الذين كفروا من قبل قاتلهم الله أنى يؤفكون.
Wa qalatil yahudu Uzairun ibn Allah, Yahudawa suka ce Uzairu dan Allah. Wa qalat an-nasara al-masih ibn Allah, nasara suka ce al-masih dan Allah. Zalika qawluhum bi afwahihim, wannan magana ce suke da bakin su. Yuba kafaru min qabl, don haka sun kwaikwayi maganar kafirai da suka zo kafin su. Kaga magana ta kare, ashe dukkan su kafirai ne. Qatalahum Allahu anna yufakun. Ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum.
اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون.
Ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Sun riƙi malamansu da kuma masu ƙoƙarin ibada cikin su, sun mai da su ababen bauta, sun bar Allah. Wal masih ibn Maryam, sun riƙe Almasihu a matsayin abin bauta. Wa ma umiru, Allah bai umarce su da komai ba, illa liya'budu ilahan wahidan, face su bauta ma abin bauta ɗaya. La ilaha illa huwa, babu abin da ya cancanta a bauta masa shi sai shi Allah. Subhanahu amma yushrikun. Allah ya tsarkaka, ya fi abin da suke jinginawa gare shi. Allah ya fi ƙarfin a ce ya samu haihuwa, don samun haihuwa na ƙasa ce gare shi. Yuriduna an yutfi'u.
يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون.
Bayan ya ɗauko magana ta farko da Yahudu da kuma Nasara, a ƙarshen maganar sai Allah Maɗaukaki ya ce yuriduna, to dukkansu ƙoƙarinsu shine an yutfi'u nurallahi, su bishe hasken Allah, bi afwahihim, da bakunansu. Wa ya aballahu, shi ko Allah ya ki, illa an yutimma nurahu, sai fa ya cika wannan hasken nashi, addinin musulunci sai ya mamaye duniya, walau karihal kafirun, ko da kuwa kafirai sun ki. Kaga yana nuna maka da Yahudu da Nasara ƙarshen al'amarinsu kafirai ne. A suratul Bayyina Allah Tabaraka wa ta'ala nan ma ya tabbatar mana cewa Ahlul kitabi kafirai ne. Lam yakun allazina kafaru
لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة.
fiha. Wannan sura, suratul Bayyina, a farkonta Allah Tabaraka wa ta'ala nan ma ya saka mana ishara da za ta gwada mana cewa Ahlul kitabi kafirai ne. Dan ko ya ce lam yakun allazina kafaru, sai da ya fara cewa kafirai ba su kasance ba, sannan sai ya ware min ahlil kitabi wal mushrikina. Kaga kenan bayan ya faɗa kafirai ne gaba ɗaya, sannan ya zo yana ware su, yana bayani akan su, mufakkina hatta ta'tiyahumul bayyina. Waɗannan ayoyi da muka karanta baki ɗaya, wallahi ayoyi ne waɗanda malamai da ke zaunannen kwamiti na amsa fatawar musulunci na Saudiya, zamanin Bin Bazu yana da rai yana shugabantanta, suka jera a matsayin hujjoji daga cikin ayoyin Alƙur'ani Waɗanda suke tabbatar da cewa Ahlul kitabi ɗin nan kafirai ne. Suka ce to ya za a yi da waɗannan ayoyi ila gairi zalika, ga sunan ma da yawa min al-ayatil kathira waɗanda suke tabbatar da cewa duk wanda ba musulmi ba kafiri ne, abin da ayar alqur'ani ta nuna mana kenan. To ta ya za a yi a ce har an samu malami wanda zai fito ya ce kada a ce ma Ahlul kitabi kafiri? Ka duba fatawar lajnati da'ima, mujalladi na 2, shafi na 18 har zuwa shafi na 85, zaka ga amsar tambayoyi akan wato bayyanar wannan aqida a wasu sassa na duniya. Akwai wata mujalla da ake kiranta Asharqul Awsat, tana cikin mujallu da suka fi shahara a Middle East. Domin kamar Middle East da Larabci shi ne ake ce ma Asharqul Awsat. Wannan mujalla ta buga labari game da yaduwar wannan da'awa. Lokacin da wani ya karanta wannan, sai ya zo yake tambaya ga Bin Baz. Ka duba fatawarsa, akwai majmu'u fatawa wa maqalatin mutanawwi'a na marigayi Abdul Aziz bin Abdullah bin Baz rahimahullahu ta'ala, mujalladi na 8, shafi na 196 har zuwa 201, ake masa tambaya ga abin da wannan mujalla ta buga. Yanzu wannan da'awar ta shigo cikin ƙasashen Larabawa, ta shiga cikin ƙasashen Larabawa, har ma an samu malamai waɗanda suke goya mata baya cewa lokaci ya kai da za a samu haɗin kai tsakanin musulmi, Bayahude, Kirista, a tsatsame kalmomi waɗanda za su iya kawo ɓatanci tsakanin juna. Misali, shi musulmi babu abin da yake faɗa ma kafiri wanda bai so kamar kalmar kafiri. To kafiri bai son sa. Kaga wannan ba wai nan Najeriya kaɗai ba, duk duniya ne bai son ka kira shi kafiri, Ahlul kitabi, in ma Kirista in ma Bayahudi. To kenan idan ana son zaman lafiya, musulmi ya ɗana kalmar kafiri. Don haka ko da wa'azi za a yi, kar a ce musu kafirai, sai dai a ce Ahlul kitabi. Ahlul kitabi in za ka yi magana, sai dai ka ce ko kuma Kirista ko Yahudu, tunda sun yarda da waɗannan kalmomi, amma kalma na kafirci ban da shi. Aka yi ma Bin Bazu tambaya, sai Bin Bazu ya ce wa hadha allazi fa'alahu, wanda ya aikata wannan, bi ma'ana katibul maqal, wanda ma har ya rubuta irin wannan magana cikin mujalla a matsayin yana kira ga musulmi su rungumi irin wannan aqida, ya ce kafara, wanda ya rubuta wannan a jarida shi kansa ya kafurta. Sarihun wariddatun anil islam, babu shakka ridda ne. Dalili, saboda takzibu lillahi, ƙaryata ayar Allah ne, wa li rasulihi, kuma ƙaryata maganar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Na'am, an tambayi Bin Baz, ma hukumu man lam tablughum da'watul islam, hal hum kuffarun? Wanda musulunci bai isa gare su ba, za ka kira su kafirai? Misali, don ba mamaki a samu wani sashi na duniya inda addinin musulunci bai isa ba, amma za ka samu kiristaniti ya tafi ko yahudanci ya tafi, suna riko da addinin kiristaniti a wannan yanki, ba su taba jin labarin musulunci ba, ba su taba jin labarin Annabi Muhammad ba. Shin waɗannan za a ce musu kafirai su ma? Wa hal masiruhum ila jahannam? Su ma in sun mutu za a ce musu ‘yan wuta? Bin Bazu ya ce hukumuhum fi duniya annahum kuffar. Ko da addinin musulunci bai isa gare su ba, duk mutumin da baya riko da addinin musulunci sunansa kafiri. Abinda ayar alqur'ani ta faɗa kenan, abin da hadisan manzon Allah suka tabbatar mana kenan. Amma masiruhum fil akhirah, sai dai kuma a lahira ina makomarsu, tunda cewa ba su taɓa sanin wani abu game da addinin musulunci ba, ba su da labarin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam har suka bar duniya. Waɗannan mutane bayan sun mutu ba a cewa makomarsu wuta ce. Hukumuhum fi dunya annahum kuffar, amma basiruhum fil akhirah fa ahsanu ma qila fi hadha as-sanaf min an-nas annahum yumtahanuna yawm al-qiyamah. Suna cikin mutanen da za a musu jarabawa a filin hisabi, domin akwai waɗanda za a musu jarabawa a filin hisabi, idan sun ci jarabawan nan su shiga aljanna. Faman ata al'amra dakhala aljanna, wanda ya bi umarnin Allah zai shiga aljanna, wa man asa, wanda ya saba ma Allah, dakhala nar, zai shiga wuta. Saboda Allah maɗaukaki ya faɗa mana cikin suratul Isra'i, man ihtada fa inna ma yahtadi li nafsihi.
من اهتدى فإنما
Fa inna ma yadillu alaiha wala taziru waziratun wizra ukhra. A ƙarshe ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Wanda ya riƙe shiriya, to amfanin shiriyar nan tana komawa ga kansa a ranar tashin kiyama. Wanda ya riƙe bata, cutarwan wannan bata yana komawa a kansa a ranar tashin kiyama. Wala taziru waziratun wizra ukhra, babu wanda ke ɗaukan zunubin wani a filin hisabi, kowa nashi yake ɗauka. Wa ma kunna mu'azzibina, Allah madaukake ya ce kuma mu ba mu kasance masu azabtarwa ba hatta nab'atha rasula, sai mun aika manzo. Don haka Allah ba zai ma waɗannan mutane azaba ba, tunda labarin addinin gaskiya bai iso gare su ba, sai an musu jarabawa a filin hisabi. Kamar misali mutumin da a rayuwarsa tunda aka haife shi yake cikin hauka har ya mutu, da wanda ke cikin wauta mai tsanani wanda ke raba mutum da hankali har ya mutu, sannan da yaro da ya mutu, kamar yadda ya taho cikin wata riwaya na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin ya kai baligi. To da kuma mutumin da ya yi riko da addinin Kiristanci misali, alhali zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wannan mutumi ba za a ce zai shiga wuta ba sai Allah ya masa jarabawa. Jarabawan da za a yi ko shine za a kawo wutan sai a ce ku je ku shiga. Akwai hadisai da dama waɗanda suka yi bayanin siffan jarabawar. Ɗaya daga cikin siffofi wanda ya tabbata cikin hadisan manzon Allah, Allah zai yi umarni gare su ya ce ku je ku shiga wuta. To wanda ya yarda ya tafi shiga wuta zai tsinci kansa a aljanna. Wato wanda ya bi umarnin Allah kenan ya shiga wutan a ranar tashin kiyama, shiga wutan da zai yi ɗin nan zai samu kansa cikin aljanna. Wanda ya ki shiga wutan kuma sai a kama shi da ƙarfin tsiya a jefa shi a wutan. Wannan ita ce makomarsa, Allah shi kare. Don haka babu shakka Allah bai azabtar da wata al'umma sai ya aika mata manzo, in ji bin Baz. Amma a duniya duk wanda bai riƙe addinin musulunci ba, wannan mutumi sunansa kafiri. Addinin nan kuwa ko da a ganinsa addini ne na gaskiya, yana da hujjar riko da wannan addini. Matukar addinin ba karantarwar Annabi Muhammad bace, babu shakka wannan addini ba zai amfane shi ba a ranar tashin kiyama. Haka nan Ibn Usaymin, wani littafi da ake ce ma As-Sahwatul Islamiyya, shafi na 196 zuwa 201. Haka nan Taqribut Tadmuriyya, akwai littafin da Ibn al-Uthaymin yayi sharha, wato na littafin Sheikhul Islam da ake ce ma At-Tadmuriyya, yayi ma littafin sharha, ana kiran shi Taqribut Tadmuriyya. Ka duba shafi na 122 har zuwa 123. Ibn al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala an masa tambaya, amma ya busuhu ahadul wu'az, an samu masu wa'azi a wannan zamani suna yaya ta da'awa sassan duniya, musamman ƙasan Turai. Na'am, abun bai shigo Afirka ba, bai yaɗu cikin Afirka da dama ba, amma ya yaɗu a sassan Turai. Min al-muta'assirin bil afkar al-isra'iliyya min annahu la yajuzu takfir al-yahud wan nasara. Aka tambayi malami aka ce akwai wata sabuwar da'awa wadda take yaɗuwa a sassan Turai, a tsakanin musulmai an samu malamai waɗanda ke cewa bai kamata a jefa kalmar kafirci ga Yahudu da Nasara ba. Faqala, sai malamin ya ce, man ankara kufra Yahudi wan nasara, wanda ya musanta cewa Yahudu da Nasara kafirai ne, allazina lam yu'minu bi Muhammadin, waɗanda ba su yi imani da Annabi Muhammad ba, wa kazzabuhu, suka ƙaryata Annabi Muhammad, wanda bai yarda cewa kafirai ne ba, faqad kazzaba Allah, to ya ƙaryata Allah, kazzaba Allah azza wa jalla, ya ƙaryata Allah mabuwayi, kuma ya ƙaryata hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa takzibullah, ƙaryata Allah kufrun, kafirci ne. Wa man shakka fi kufrihim, wanda yayi shakka game da cewa Ahlul kitabi kafirai ne, fala shakka fi kufrihi huwa, to shi din kansa babu shakka game da cewa kafiri ne, je Ibn al-Uthaymin. Wato idan aka samu wani yana shakka game da cewa wai Ahlul kitabi kafirai ne, Ibn al-Uthaymin ya ce mu ba mu shakkan shi kansa kafiri ne. Ila an qala inna kulla man za'ama anna fil ardi dinan yaqbaluhu Allah siwa dinil Islam, har ya ce wanda ke tunanin a duniyar nan akwai wani addini wanda Allah ke karɓa in dai ba addinin musulunci ba ne, fa huwa kafirun, wannan mutumin kafiri ne. Har ma in ka yadda akwai wani addini A duniya mai tasiri a wajen Allah baya ga addinin musulunci, to kai ba musulmi ba ne. La shakka fi kufrihi, saboda Allah ya faɗa cikin suratu Ali Imran: wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan.
ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.
Saboda Allah maɗaukaki ya faɗa cikin Alqur'ani, suratu Ali Imran aya ta 85: wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan, wanda ya karɓi, wanda ya nemi wani addini wanda ba musulunci ba, yayi riko da wannan addini, falan yuqbala minhu, ba za a karɓa masa addinin nan ba ranar tashin kiyama. Wa huwa fil akhirati min al khasirin, a lahira yana cikin masu hasara. Kaga Allah ne da kansa ya faɗa. Don haka babu wani addini a wajen Allah, inna dina inda Allahil islam. Addini a wajen Allah shine musulunci, kamar yadda Allah Maɗaukaki ya faɗa cikin Alƙur'ani. A Sheikh Bakar Abu Zaidin, kamar yadda muka faɗa, yana cikin fitattun manyan malamai na Sa'udi, Allah ya ji kansa, yana da littafi Mu'jamul Manahil Lafaziyya. Wannan littafi yana da muhimmanci ƙwarai, saboda littafi ne wanda aka rubuta, kamar yadda muka yi bayani a baya, wanda ya ƙunshi kurakurai da ke fitowa daga bakunan musulmai. Kalma da zaka faɗa kana ganin babu laifi, alhali a wajen Allah a dalilin kalman kayi ridda, kai baka sani ba. Allah shi kare mu. A dalilin haka ya rubuta wannan littafi. A cikin littafin shafi na 92 ya ce yajibu ala kulli muslimin, wajibi ne ga kowane musulmi, an ya taqida kufra man lam yadkhul fi hadha al-islam. Wajibi ne akan kowane musulmi ya yarda, ya yi imani, ya gamsu da cewa duk wanda bai shigo musulunci ba, min al-yahudi, ba yahude ne, wa nasara, kirista ne, wa gairuhum, wa tasmiyatuhu, sunansa kafirun, wajibi ne. Wa annahu aduwwun lana, kuma wajibi ne kowane musulmi ya yarda da cewa duk wanda ba musulmi ba to maƙiyin musulmi ne. Na uku, wa annahu min ahlin nar, wajibi ne ga kowane musulmi ya yarda cewa duk wanda ba musulmi ba dan wuta ne. Kaga abu uku ɗin nan, da zaran an samu shakka a zuciyar musulmi akai, wallahi a wajen Allah shi kansa wannan musulmin kafiri ne. Allah shi kare mu. Wali haza, don haka malamin ya ce akwai hadari mai girman gaske wajen zamantakewa tsakaninmu da ahlul kitab. Na'am, manzon Allah ya zauna da Yahudu da Nasara, kuma Annabi sallallahu alaihi wa sallam babu shakka a karantarwarsa yana gwada cewa ana iya zama da Yahudun da Nasara, saboda abin da addini ya karantar da muke ne da Sheikhul Islam ya faɗa cikin Majmu'u Fatawa, wanda bayani ya gabata akai. Amma yaya ake zaman da su? Ba yanda kai kake so ba, yanda Allah yake so, ba yanda kai malami kake so ba. Saboda haka ba kai zaka tsara yadda za a zauna lafiya da su ba. Yaya Allah ya yi tsari yadda za a zauna lafiya da Kirista, yadda za a zauna lafiya da Yahudu. Wannan tsari na Allah shine wanda ya kamata mu ɗauka, ba yadda mu kanmu za mu tsara wa kawunanmu ba. Wannan malami yake faman lam yakfur al Yahuda wan nasara fa huwa kafir fardan liqa'idati shari'a. Man lam yakfur al kafira fa huwa kafir. Ka'ida ce ta shari'ar musulunci, duk wanda bai kafirta kafiri ba to shi kansa kafiri ne. Dan da yana da imani to da kuwa zai kyamaci kafiri, ba zai kaunace shi ba. Akwai ayoyi ga sunan da dama, kamar misali suratul An'am aya ta 19: qul ayyu shay'in akbaru shahada.
قل أي شيء أكبر شهادة؟ قل الله شهيد بيني وبينكم، وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ، أئنكم لتشهدون أن مع الله آلهة أخرى، قل لا أشهد، قل إنما هو إله واحد وإنني بريء مما تشركون.
Qul ayyu shay'in akbaru shahada, ka tambaye su wani abu ne shaidar ta tafi girma. Qul Allahu, ka ce Allah, wato ka ba da amsa tambaya Allah Shine wanda shaidarsa tafi girma a duniya, dan shaida tafi girma akan shaida ta dan adam. To ka ce musu shahidun baini wa bainakum, shi Allah ɗin nan yana shaida tsakanina da ku. Allah yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wa mutane, wa uhiya ilayya hadha alquran, an mun wahayin wannan littafin alqur'ani, li unzirakum bihi, in yi muku gargaɗi da alqur'ani, kuma ba ku kadai ba, wa man balaga, duk wanda labari ya iso gare shi cewa Allah ya aiko ni, to fa hujja ta hau kansa, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. A innakum la tashhaduna anna ma'a Allahi alihatan ukhra, kuna shaida cewa akwai wani abin bauta wanda ya cancanta a yarda cewa wannan abin bauta ne tare da Allah? Qul la ashhadu, idan an kai ga irin wannan zama to ni ban shaida ba. Qul inna ma huwa ilahun wahidun, abin bauta dai guda ɗaya ne ni a sani na. Wa innani bari'un mimma tushrikun, ni fa na barranta daga abin da kuke shirka. Wannan ayan tana karantar da mu cewa duk wanda kiran a da'awa na musulunci ya isa gare shi, to wannan mutumi babu hujja gare shi kuma a ranar tashin kiyama, kamar yadda ya zo cikin hadisi a riwaya ta al-Imam Muslim: wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, na rantse muku da wanda rayuwar Annabi Muhammad take hannunsa, in ji manzon Allah, la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma yahudiyyun wala nasraniyyun. Bayahude labari ya iso gare shi cewa an turo ni, Kirista labari ya iso gare shi cewa akwai wani addini da ake kira Islam, summa yamutu, sannan har ya bar duniya, walam yu'min billazi ursiltu bihi, bai yi imani da abin da aka aiko ni da shi din ba. Gashi ya samu labari an aiko ni, kuma ga sunan saƙon da na zo da shi, addinin musulunci, bai karɓa ba har ya mutu. Manzo Allah ya ce illa kana min ashabin nar, face yana cikin yan wuta. Sai shi zaka ce kar a ce musu yan wuta? Manzo Allah sai da yayi rantsuwa, ina rantsuwa da wanda rayuwa ta ke hannunsa, babu bayahude, babu nasara, kirista kenan, wanda zai ji labari an turo ni da addinin musulunci sannan ya ƙi karɓan wannan addini, face a ranar alƙiyama yana cikin yan wuta. Al-imam Nawawi yana sharhin wannan hadisi, sharhu sahih Muslim, juz'i na 2, shafin 188, wa qawluhu, ya ce cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam: la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma, ay mimman huwa mawjudun fi zamani wa ba'di ila yawm al-qiyamah, wanda ya zamani da Annabi da wanda ya taho bayan rasuwar manzon Allah har zuwa ranar alqiyama, fa kulluhu yajibu alaihi dukhulu fi ta'atihi. In dai sako ya iso gare ka, ka samu labari ko ta jarida ko ta rediyo ko ta wa'azi na lasifika, ga wani addini da ake kiransa al-Islam, baka karɓi al-Islam ɗin nan ba, to addinin da kake riƙe da shi ba zai maka tasiri ba a ranar alkiyama. Wa inna ma zakara al-yahudi wan nasrani tanbihan ala man siwahuma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da misali da bayahude da nasara saboda faɗakarwa akan sauran kafirai. Wato duk wanda labari ya iso gare shi cewa addinin musulunci ya taho garinsu kuma ya ƙi karɓar addinin, wannan mutumin idan ya mutu wuta ne makomarsa. Wannan yana dacewa da aya ta 13 ta suratul Fath. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa man lam yu'min billahi wa rasulihi.
ومن لم يؤمن بالله ورسوله فإنا أعتدنا للكافرين سعيرا.
Wa man lam yu'min billahi wa rasulihi, wanda bai yi imani da Allah da manzon shi ba, fa inna a'tadna lil kafirin sa'ira, mun yi tattalin wato wata azaba makafirai. Kaga yana gwada cewa duk wanda bai yi imani da Allah da manzon shi ba, yana mutuwa makomarsa ita ce wuta. Allah shi kare mu. Akwai hadisin Abu Sa'id al-Khudri wanda al-Imam al-Bukhari ya rawaito, hadisi na 6886. Wannan hadisi yana siffanta maka yadda mutane za su kasance a ranar tashin kiyama. Kaga mun samu ayar Alqur'ani tana tabbatar da makoman kafirai wuta. Hadisan manzon Allah sun tabbatar da makoman kafirai wuta. To duk wanda zai ma wa'azi ya ce maka ka daina cewa wani kafiri ba wuta ce makomarsa ba, wannan mutumi ka tabbata yana cikin waɗanda ke faɗa da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Daga cikin hujjoji da malamai suke badawa akwai hadisin nan, riwaya ta al-Imam Bukhari, Hadisin Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu. Sahabbai wata rana suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, hal nara rabbana yawm al-qiyamah? Ya Rasulullah, za mu ga Allah mahaliccin mu kuwa a ranar tashin kiyama? Za mu ga Allah kuwa? Na'am, a duniya ba za ka ga Allah ba. Wannan abin da ya tabbata kenan a karantarwar sunna. Babu mai iya ganin Allah a duniya, amma a ranar tashin kiyama sahabbai suna tambaya, shin zai yiwu mu ga Allah? Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, hal tudarruna fi ru'yati shamsi wal qamari idza kanat sahwan? A ce dare yayi, babu gajimare, babu hazo, ba komi, ga wata, shin akwai abin da ke iya hana ku ku ga watan nan? Koko da rana babu hadari, babu hazo, ba komi, rana ta fito tana tsakiyar sama, akwai abin da zai hana ka ganta in ka daga kanka? Qulna la, muka ce babu abin da zai hana mu gani. Qala, sai manzo Allah ya ce, fa innakum la tudarruna fi ru'yati rabbikum yawma idhin. Ba za ku cutu ba, lalle ina tabbatar muku wajen ganin Allah a wannan rana. Kaga manzon Allah ya kamanta yadda za a ga Allah a ranar tashin kiyama da yadda ɗan adam ke ɗaga idanunsa ya ga Allah, ya ga rana da rana kenan, ko ya ga wata inda daddare ne. Wannan shi yake zama hujja ga Ahlus sunna cewa Allah Tabaraka wa ta'ala yana sama. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kwatance, kuna cutuwa in kun daga idanunku za ku kalli rana ko wata? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, fa innakum la tudaruna fi ru'yati rabbikum yawma idhin. Hadisi ne wanda ya inganta, yana Sahihul Bukhari, ba ma shi kadai ba, littafan hadisai da yawa, sahabbai da dama sun ruwaito hadisin nan daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce babu wahala wajen ganin Allah a ranar tashin kiyama. Sannan sai manzon Allah ya bayani yadda abin zai auku. Yunadi munadi, wani mai kira zai yi kira lokacin da mutane duk suka haɗu a filin hisabi. Jama'a tun daga na farko har zuwa ƙarshen duniya an haɗu filin hisabi. Yunadi munadin, sai mai kira yayi kira, liyazhab kullu qaumin ila ma kanu ya'budun. Kowace jama'a ta tafi ga abin da take bautansa, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa yazhabu ashabu salib ma'a salibihim. Manzo Allah ya ce Kirista za su tafi inda cross yake, duk inda cross yake Kirista za su tafi su taru a wurin. Wa ashabul awsani ma'a awsanihim, matsafa, kowane matsafi zai tafi ga ainihin abin da ke matsafi. Wanda ke bautan gunki zai tafi a inda gunkinsa yake. Wanda shi yake nuna cewa Allah zai tara gumakan su ma a ranar tashin kiyama, saboda tabbatar da adalci wajen hukunci. Idan mutum ya bauta ma gunki, to Allah zai kawo gunkin a filin hisabi, don kada a yi maka hukunci babu gunkin ka ce ai ba a ga gunkin ba. To Allah Tabaraka wa ta'ala zai tada kai ya tada gunkin naka. Wa ashabu kulli alihatin ma'a alihatihim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk masu bin wani abin bauta Allah zai tara su tare da abin bautan su, hatta ya buƙa man kana abudullah, sai ya kasance babu waɗanda suka rage a filin hisabi face wato waɗanda suka bauta ma Allah, min barrin aw fajirin, na ƙwarai da na banza, duk dai ana haɗa wuri guda. Wa gubbaratun min ahli kitabi, sannan wato da waɗanda ke nan aka baro baya na Ahlul kitabi. Summa yu'ta bi jahannam, a kawo ta jahannama, tu'rabu ka annaha sarabu, za a matso da ita kamar da Allah ya faɗa mana cikin wurare da dama na Alqur'ani. Za a kawo wuta, ɗan adam yana ganin ta a filin hisabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ga wutar jahannama an kawo, fa yuqalu lil Yahudi, sannan sai ayi wa Yahudawa tambaya. Dama mutane ga sunan kowa yana tare da abin da ya bauta ma. Yahudawa, ma kuntum ta'buduna, me kuka bauta ma a duniya? Kalu, sai su ce kunna na abudu Uzair ibn Allah, mun bauta ma Uzairu dan Allah. Fa yuqalu, sai a ce musu kazzabtum, kun yi ƙarya, lam yakul lillahi sahibatun wala waladun, Allah bai taɓa yin mata ba bare ya samu ɗa. Fa ma turiduna, to me kuke jira da kuke tsaye a wannan filin? Me kuke so a muku? Kalu, sai suke nuridu an taskiyana, muna roƙo a ba mu ruwa saboda tsayuwar da muka yi a filin hisabin nan shekara 50,000 babu abin da ya damu ɗan adam irin kishi.
Fa yuqalu, sai Allah ya ce musu, ishrabu, ga wuri, ga abin sha can, ku je ku sha. Fa yatasaqatuna fi jahannam. Domin ita wutar jahannama idan aka kawo ta kusa da mutane, ba wai za su hange ta a matsayin wuta ba ne. Manzo Allah ya ce kamar kawar weniya ne. Wato idan kana tafiya da tsakar rana akan kwalta, can nesa zaka ga kamar wani kogi ne, ko kana tafiya a cikin hamada. To wannan haka Allah maɗaukaki zai ba ma jahannama siffanta a ranar tashin kiyama a filin hisabi. Wato idan mutane na tsaye a filin hisabi, za su hangi wutan jahannama, amma za su hange ta kamar wani kogi ne, gashi nan ruwa ne mai yawa yana jira dan adam ya tafi je sha. Me kuke so? Muna jin kishi. Allah ya ce to kuje. Dama suna yunkurawa gaban su kuwa ramuka ne na wutar jahannama. Manzo Allah yake fa yatasaqatuna, sai su yi ta fadawa, suna hangen nesa, ashe ga su nan tana kusa da su, suna fadawa cikin wutar jahannama. Summa yuqalu lin nasara, an gama da yahudu, sai a dawo kan nasara. Ma kuntum ta'buduna, me kuke bauta? Fa yaquluna, sai su ce kunna na'budu al-masih ibn Allah, mun bauta ma al-masih dan Allah. Fa yuqalu, sai a ce musu kazzabtum, kun yi ƙarya. Kazzabtum, lam yakul lillahi sahibatun wala waladun, Allah bai kasance yana da mata ba bare ya samu da. Fama turiduna, to me buƙatar ku a yanzu? Fa yaquluna, su ce nuridu an tasqiyana, muna buƙatar ka shayar da mu ruwa. Fa yuqalu, sai a ce musu ishrabu, kuma ku je ku sha. Fa yatasaqatuna fi jahannam, su ma sai su fada cikin wutar jahannama. Hatta yabqa man kana ya'budu Allah, sai ya kasance filin hisabi babu wanda ya rage sai kawai wanda ya bauta ma Allah. Matsafa, masu bautan gunki, kowa ya fada cikin wutar jahannama. Waɗanda suka saura su ne musulmai. Amma musulman nan a hautsu ne, akwai musulman ƙwarai, akwai na banza. Fa yuqalu lahum, sai a ce musu ma ya habisukum, ko kuma me kuke jira, me ya tsare ku? Wa qad zahaba nasu, kowa ya tafi, an watse daga filin gaba ɗaya, babu waɗanda suka rage sai ku. Fa yaquluna, sai su ce i faraqnahum, wannan ba abin mamaki ba ne dan mun rabu da waɗancan mutane a yau, wa mun rabu da su a duniya ma, in ji musulmai kenan suke gaya ma Allah. Suka ce dan mun rabu da sauran jama'an nan a nan ba abin mamaki ba ne, saboda a duniya ma mun rabu da su. Wa nahnu ahwaju minna ilayhi al-yawm wa inna sami'na, mu a duniya mun ji munadiyan yunadi, wani mai kira yana kira lil haqq, yana kira kuma mun bi addinin da ya kira zuwa gare shi. Sannan a nan filin hisabi muna jin ana kira liyalhaqa kullu qaumin bima kanu ya'budun, an ce kowa ya tafi ga abin da yake bauta masa. Wasu sun bauta ma gunki, sun tafi ga gunki. Wasu sun bauta ma Annabi Isa, sun tafi gare shi, wato ga gishi cross, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce fa yazhabu ashabu salibi ma'a salibihim. A maimakon Annabi Isa, tunda Annabi Isa alaihi salam yana tare da al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, su kuma za su kasance suna tare da cross. To mu muna jiran Allah mahaliccinmu ne, wa inna ma nantaziru rabbana. Qala, sai ai musu tambaya, idan Allah ya taho za ku gane? Sai su ce ƙwarai kuwa za mu gane in ya taho, amma bai riga ya zo ba. Fa ya'tihimul jabbar, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce sai Allah mai ƙarfin mulki ya bayyana ga musulmai a filin hisabi. Fa yaqulu, yana ce musu ana rabbukum, ni ne Allah mahaliccinku. Kaga kenan lokacin da Allah zai bayyana ga musulmai, kafirai kaf sun bar filin hisabi sun shiga wutar jahannama. Don haka yasa kafiri bai ganin Allah. Wannan magana tana cikin Sahihul Bukhari, hadisin Abu Sa'id al-Khudri da wasu sahabban manzon Allah da dama. Allah zai bayyana ga musulmai, kuma musulmai ba za su samu cutuwa ba wajen ganin sa. Fa yaqulu, yana ce musu ana rabbukum. Fa yaquluna, suna cewa anta rabbuna. Yana cewa ni ne Allah mahaliccinku, suna cewa lalle ku kai ne Allah mahaliccinmu. Domin lokacin da Allah ke bayyana ga musulmi, musulmi ba zai samu shakka ba in ya ga Allah. Fala yukallimuhu illa al-anbiya, sai dai kuma babu masu samun damar magana da Allah sai annabawa a wannan lokaci. A lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake bayyana ɗin nan, fa yasjudu lahu kullu mu'min.
Duk wani mumini zai faɗi a filin hisabi yayi ma Allah sujuda. In ka duba filin hisabi gaba ɗaya an yi sujuda ga Allah. Wa yabqa man kana yasjudu lillahi riya'an wa sum'a, wanda yake zuwa masallaci yana sallah saboda a gani, riya, yana riya ne ba don Allah yake ba. To irin wannan wato munafikai ba za su iya sujuda ba a wannan rana. Fa yazhabu kai ma yasjud, munafiki zai tafi ƙoƙarin yayi sujuda, fa yaqudu dhahruhu tabaqan wahida, sai bayan sa ya sandare, ba zai iya sujuda ga Allah ba, tunda bai yi sujuda ga Allah a duniya da ikhlasi ba, ba zai samu yin sujuda ga Allah a filin hisabi a wannan lokaci ba. Shi yasa Allah yake cewa yawma yukshafu an saqin
يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون.
Ba za su iya ba. Khashi'atan absaruhum,
خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون.
khashi'atan absaruhum tarhaquhum zilla. Munafikai ba su iya sujuda ma Allah a filin hisabi. Fuskokinsu da ka gani zaka ga kaskanci, saboda duk mutumin da bai samu damar yin sujuda ga Allah guda ɗaya, sujudan nan guda ɗaya a wannan rana ba, wallahi da ka dubi fuskarsa ka san akwai alamar shi kansa ya gane ya tabi, ya san makomashi. Shi yasa Allah yake tarhaquhum zilla, wulakanci ya lulluɓe shi. Babban damuwarsa ya aka yi bai iya ma Allah sujuda ba a lahira. Sai Allah ya ce a'a, wa qad kanu yud'auna ila sujudi, a duniya fa ana ta kiransu ku zo ku yi sallah, wa hum salimuna, suna lafiya kalau, sun ki su yi sallan nan. In ma kaga suna sallah suna yi ne ba don Allah ba. Sai ya ko zai yi mamaki don a nan lahira bai samu damar sujuda ba, saboda a lahira rana ce ta karɓar hisabi, ba rana ce ta aiki ba. Wanda duk kaga ya samu damar sujudan, yayi sujuda ne a matsayin hisabi, ba a matsayin aiki yake ma Allah ba. Hisabi ne na aikin da ya a duniya. Kai da baka iya sujudar ba, hisabi ne a kanka na aikin da kai a duniya. Allah maɗaukaki ya ƙarfafa imanin mu. Allah ya sa muna cikin waɗanda za su yi sujuda ga Allah a filin hisabi. Allahumma ighfir lana warhamna wa tajawaz an sayyi'atina warda anna wa taqabbal minna wa adkhilna al-janna wa najjina minan nar wa aslih lana sha'nana kullahu wa la takilna ila anfusina tarfata aynin abadan. Ana ta rubuto takaddu, ana buƙatar a yi adjusting time, mu daɗa matsawa da lokaci yadda muke rufe tafsirin na saboda akwai na nesa. Bisa ga wannan dalili za mu dinga fara tafsiri insha Allah idan Allah ya nufa mun samu damar isowa da wuri kenan, saboda yanayin traffic na hanya. Za mu dinga fara tafsir ƙarfe 4:15, mu tashi ƙarfe 6 daidai, saboda amsa tambayoyin. Wato za mu rufe tafsiri kamar shida saura kwata, amsa tambayoyi ya kai ga zuwa ƙarfe 6. Allah Tabaraka wa ta'ala ya nufe mu da cika kalmar yadda muka faɗa. Wannan mai tambayar yana cewa ya dace a shari'a na taso daga Suleja na zo Abuja dan in yi itikafi? Babu shakka haramun ne ziyartar wani masallaci a duniya in ba masallacai guda uku ba: masallacin Ka'aba da masallacin Madina, shine masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma masallacin Qudus. Amma idan mutum ya taso daga wani gari da nufin ya ziyarci wani masallaci saboda halartar wa'azi a gurin, ko saboda akwai wani malami da ke karantarwa a gurin, don haka ba wai masallacin ne makasudin zuwanka ba, ka zo ne saboda sauraron karatu. Kamar misali da mutum zai taso Suleja ya taho masallacin da na Area 11 don ya saurari tafsiri, sai ya kasance kuma yana da niyyar yayi itikafi. Kaga ainihin makasudinsa na zuwa nan garin ba itikafin ba ne. Fa innamal a'malu binniyat, ana duba zuciyar bawa, shin me ya kawo ka Abuja? Idan abin da ya kawo ka Abuja shine itikafi, to babu shakka bid'a ce ka zo wani masallaci na wani gari da nufin zaka yi itikafi, in dai ba masallatan nan guda uku ba ne. Amma idan ka taho ne babban niyyarka ita ce sauraron wa'azi, to amma saboda kasancewar wani masallaci ana juma'a a cikinsa, sannan za ka samu riba kan riba, za ka ji karatu, za ka yi itikafi, za ka yi juma'a, shi sa da ka taho sai ka kulla niyyar itikafi, wannan babu laifi. Ka duba fatawa ta Ibn Baz, mujallad na 5, shafin 352.
Wannan kuma ya ce menene matsayin tsaura harami a cikin jirgin sama? Daidai ne lokacin da aka isa Bahar Maliya, wato kamar mutumin da zai tafi umara ko wanda zai tafi aikin haji ya shiga ihram a cikin jirgi, shin akwai laifi ko babu? Babu laifi, babu shakka. Babu laifi don ka sanya ihram ba ma a cikin jirgi ba. Misali, kana cikin masu tafiya umara kuma gidanka yana nan Abuja, to daga nan Abuja sai kai wanka ka ɗaura ihram ka shiga mota, aka je filin jirgi, aka shiga jirgi, baka saba ma sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ba, saboda ya auku zamanin manzon Allah akwai waɗanda suka yi ihrami daga cikin Madina, amma ba su tashi yin harami ba sai da aka iso Zulhulaifa, shine miƙatin mutanen Madina. Kaga sun yi ihram daga gidajensu. Wannan shine fatawa wadda malaman sunna da dama suka ba da, hatta Muhammad Nasiruddin Al-Albani, ka duba Manasikul Hajji littafinsa, shafi na 13 zaka gani. Wannan mai tambayar yake istimna'i haramun ne, wato mutum ya amfani da hannunsa ya fitar da maniyi, imma namiji ko mace. Sai ce to idan matar mutum ne ta yi wasa da al'aurarsa har yayi inzali, ko akwai laifi? Babu laifi. Babu laifi dan mutum ya yi amfani da wani sashi da jikin sassan matar shi ya cire sha'awarsa da wannan sashin, matuƙar ba liwaɗi yayi da ita ba. Ka duba Mawsu'atu Fatawa Mu'asira, mujallad na 3, shafin 146. Haka nan Sahihu Fiqh Sunna, mujalladi na farko, shafin 212. Tambaya ta gaba ya ce don Allah a yi ma masu kaset sai da kaset nasiha, ana samun matsaloli cikin kasussuka, rashin fitan sauti ko tsallake. To ina ga sun ji. Wannan ko ya ce alqunut da ake a sallar asuba, sallar asuba kadai, ko yana da inganci a cikin sunna? Yin alqunut a sallah yana daga cikin abubuwan da babu shakka manyan malamai a tarihin musulunci suka yi jayayya ta wajen tabbatar da ingancinsa ko rashin ingancinsa. In aka ce manyan malamai, ana nufin waɗanda wato duniya ta shaida ilimin su tsawon tarihi. Don haka yana da kyau mu bi shi a hankali, kada mu aibanta musulmi saboda yana yinsa, ko kuma ya zama to mun aibanta musulmi saboda baya yinsa. Muhawara ce da daddiya. Ka duba Zadul Ma'ad, mujallad na farko, shafin 272. Amma mafi inganci, kada musulmi ya nace ya dinga yin alqunut a sallar asuba a kullum. Wannan shi yafi kama da sunnar Manzon Allah. Kada a lizimci yin alqunut a kowace sallar asuba, wannan shi yafi dacewa da sunna. Amma dan kaga wani yana yi, ba bai kamata a yi fada da juna akai ba, domin saɓani ne wanda ke da dadde, kuma saɓani ne wanda ya shafi furu'a, wanda ba makawa dole sai an samu saɓani dama tsakanin musulmi. Wannan kuma ya ce na ji malamai suna cewa ana bin dan bid'a a sallah. To kowane irin dan bid'a ne? Ina ga wannan mun yi magana akan sa kwanaki cewa bid'a da ba ta kafirta mutum ita ce in ma ka ji an ce wai babu laifi a dan bid'a a limancin sa, to bid'a da bata sa ya kafirta ba ne. Wannan kuma yana cewa shekara 10 da suka wuce na mafarki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya limance mu a sallah, yana mana umarni mu daidaita sahu. To tun daga nan ba na jin nauyin aikata wani sunna. Sai ya ce wannan ya cika kamalan ganin manzon Allah a mafarki? In aka ce cikar kamala na ganin manzon Allah, kamar yana nufin babu wata siffa da ake ganin manzon Allah fiye da wannan siffa. Wannan kuskure. A cikin Rauba, mujallar na 7, shafi na 16, zaka gani hakikatan manzon Allah yake duk wanda ya mafarki ya ganni to ya ganni ni ne, dan shaitan baya ɗaukar siffar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma sharadin sa shine, shin wanda ka gani a mafarkin ya taho da siffar Annabi din? Wannan shine abin lura. Ba wai dan ka ga wani a mafarki ya ce maka ni ne Annabi sai ka ɗauka annabin ka gani ba. Abin nufi, siffar wanda ka gani a mafarkin ta dace da siffar da malaman tarihi suka faɗa, ko yadda ya zo a hadisai siffar manzon Allah.
Halayyar mutumin da ka gani a mafarki sun dace da halayyar manzon Allah, to idan ya dace din manzon Allah ka gani. Amma in bai dace ba, to kenan ba annabi sallallahu alaihi wasallam ka gani ba. Sannan kuma dan kaga wani a mafarki ya ce kai kaza, wannan ba illa bace, ba a cewa ka laifi saboda aiki da umarninsa, in dai umarnin nasa bai saba ma abin da ya tabbata cikin hadisai ingantattu ba. Don haka babu shakka yana daga cikin kyawawan mafarki mutum ya yi mafarkin ya ga manzon Allah, bare kuma wanda ya mafarki ya ga yana sallah a bayan manzon Allah, har ma kuma manzon Allah yana ce masa a daidaita sahu. Wannan mafarki ne babu shakka mai kyau wanda yake gwada cewa addinin mutumin yana da kyau a wajen Allah, kamar albishir ne dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafarki mai kyau bishara ce daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan ya ce menene matsayin kaji da ake sayarwa a Abuja da sauran garuruwa irin Mr. Big Southern Fries da sauran gidajen sayar da abinci, tun da ba mu san masu musu yanka ba? Sai ka gani ma ban sani ba. Kamata ya a tambaye su tukuna wa ke yanka musu, don ba mamaki akwai wani.